Ce ta dawo. Rigar kaya. Kwaure ya yi girma, to zai fitar da ɓawo. Rigar kaya. Mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya. Jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya. Na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya. Rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya. Ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake, rigar kaya, gala da wanke-wanke, rigar kaya, sai a yi tsimi na wake, rigar kaya, hari ya soki marke, rigar kaya, biya ku sai fatake, rigar kaya, rigar kaya da soke, rigar kaya, in ka cire ka warke, rigar kaya, amma ana da kake wannan batun da sake. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya.
Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai. Ka kula da kanka.
Insha Allah. Yaya, me zan to miki da shi yau?
Duk abin da kake so shi nake so.
To, na gode.
Shi kenan.
To, na gode.
Allah ya tsare.
Rigar ƙaya, rigar ƙaya, rigar ƙaya ce. Kowa ya zo a bar shi ya dama.
Hello?
Shiru ina mai himma. Rigar ƙaya ce, rigar ƙaya, rigar ƙaya. Rigar ƙaya fa ba ta rago ba, kar ku musa fa ba wasa ba. Hayya, ha ha ha. Sai mutum
Izzatu kenan.
Na'am Alhaji.
Kin ga dai yadda abu ya kasance.
Haka ne.
Daman ke ce tintini baki bani dama ba. Da kin bani dama, da tuni mun wuce wannan wajen.
To, ka san komai nufi ne na Allah. A da ban gane ba, amma yanzu ni kaina na gane gaskiya.
Gaskiya ne. Yanzu kin bani dama kuma na yi amfani da ita. Yaron nan daman makaryaci ne, ɗan yaudara ne. Amma baki gane ba sai yanzu.
Haka ne gaskiya, ni kaina sai yanzu na yi wa kaina faɗa.
To, yanzu dai gashi lokaci ya yi. Biki ya zo. Nan da sati ɗaya ke fa amarya ce.
Kai, na kasa na ji kunya. To, Allah Ubangiji ya kai mu.
Amin ya rabbil alamina. Yanzu na ga yamma ta yi, bari in maida ki gida. Saboda ni ma zan je wajen tela na, zan karɓi ɗinki na. Daga can ni ma sai in wuce gida.
To shikenan. Ina jira mu tafi.
To shikenan, na gode.
Yau Salama ce a gida? Wallahi kaka, ina yi mutum lafiya kalau. Yau ke ce a gida? Wallahi. Ya manya? Wallahi alhamdulillah. Ya kuma wannan abu da ba ta kyauta ba ma dai to iyayen. Domin sai abin da iyaye suka yi sannan ɗa zai yi. Ko ba haka ba? Sun ga kuɗi. Kuma ba su san arziki ai na Allah ne. Ko ba haka ba? Kuma rabon ba da arziki ai sai mutuwarsa. Ko? Shikenan kuɗi ya ruɗe su. Duniya ce ta ishe su riga da wando. Kuma duniya ta fi bagaruwa jiya.
Amira! Amira tana ɗaki. Ai mu ba abin da za mu ci, Allah sa mu haka shi zai mana alheri. Allah sa da gaban su mana alheri. Sa gamu da gaban su. Allah ya haɗa su da mai yankan kai, shi ke nan yanke kan shegiya a huta. Ya ci.
Me ya fito da ke? Me ya fito da ke nan wajen?
Ai dama tun da na ga motar nan na san kai ne a ciki. Tun da na ganta ina zuwa na san motar ka ce. Ke kuma munafukar banza, munafukar wofi, fito.
Fito munafuka mai bin mazajen mutane.
Kin ga ki koma baya, ki koma baya na ce miki.
Ba zan koma ba, ba zan Eh dama mana ka je kana bin wannan matan banza a waje, ai dole ka ce in koma gida.
Ki koma gida na gaya miki ko?
Ke kuma munafuka, na rantse da girman Allah sai na miki rashin mutunci. Mai bin mazajen mutane. Ke ba za ki je ki nemi wani ba, dole sai mijin wata za ki bi, yar iska banza yar An gaya miki.
Ni kike cewa yar iska? Ni kike kira da yar iska?
An ce ke yar iska ce.
Ni kike kira da yar iska?
Kin ga ƙyale ta, ƙyale ta. Ki ƙyale ta. Kin ga dakata, koma gida. Ki koma gida na gaya miki.
Dama mana dama ashe za ka yi wa
Ki koma gida. Na dai gaya miki ki koma
Za ka zo ka same ni. Allah ya haɗa ni da
To ba komai, ki jira bashin wannan kalmar da kika gaya min, ki jira in zo gidanki. Kai dama haka matarka take?
Kawai banni da ita. Ki banni da ita. Shiga cikin mota in maida ki. Za ta zan je gidan. Ki banni da ita, zan je gidan.
Kai yanzu wa yake zama a haka?
Sata ce kawai, ba ruwanmu da kayan wani, amma in dai magana ce ta samu kuɗi, wallahi ko ba mun yi a gida a zara zaren alaji, ko me za mu yi, na gaya ma, in dai kuɗi za su samu sai mun yi wallahi. Kai dole fa a huta nan da ake an ci gaba, tunda mun yi mu zara zaren wannan gabiyan matar tana hanawa. Allah abokina ya sabar ba ma shiri.
Amma kuma ni kamar laifin ka ma nake gani.
A ba wani laifi?
Kai normal ne wallahi.
Na gaya ma da abin da za mu yi sai mun samu.
Mun je mun ci bokon ba, amma gashi ta ban mu, eh, kawai sai dan mu dinga revising.
Abin da za mu yi.
Gare ki bari zan kira ki.
Allah ko me banda sata, amma in dai harkar da za a samu kuɗi ce ko, wallahi za mu yi ta.
Allah in ba za ka dawo ba, ina son magana.
Ok, ni?
To wa na nuna?
Bari mu je ko takan zare wacce da zubo.
Normal ne.
Ok, gani.
Kawai muna zaune da mutum an zuwa ɗauki ko me za su tattauna.
Allah ya sa kai mana gewancin ya lale ya ban mu haka. Ai ci gaba da harka.
Ina jin ka.
Ka gane ko? Wani aiki nake son zan baka. To amma maganar ba za ta yi a nan ba saboda ina ga akwai wasu 'yan gabi a gefen ka. Ka biyo ni mu je kata sai in laburta ma.
In dai za a zara zaren mu je mana, ba wani abu.
Daɗin ɗan gari.
To mu zama me muke a nan? Mu tashi mu sai da kawai.
Rigar kaya. In kwaure ya yi girma, to zai fitar da ɓawo. Rigar kaya. Duk mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya. In jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya. Na shiga ban gani ba, baya ce ɓarawo. Rigar kaya. Rijiya ta zurfi, ruwa za zo ta kawo. Rigar kaya. Ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya. Rigar kaya da sake, rigar kaya. Gala da wanke-wanke, rigar kaya. Sai a yi tsimi na wake, rigar kaya. Tari ya soki marke, rigar kaya. Tafiya ko sai fatake, rigar kaya. Rigar kaya da soke, rigar kaya. In ka cire ka warke.
Salamu alaikum.
Dama kai nake jira. Ka rasa abin da za ka yi min sai kishiya? Me wanda bana maka, me na rage ka da shi? Abin da ake gaya min a unguwa daman ya tabbata ko a ce ana ganin ka da wata, to yau idona ya nuna min ni da kai mu zuba. Tun da kace za ka ƙara aure a cikin gidan nan, wallahi zaman lafiya ya ƙare, ka taro masifa da bala'i, na rantse da Allah.
Dakata hajiya, ya riƙa shigowa ta gida ko sallama ta ba za ki amsa ba. Kawai kin kama babbale ne da masifa.
Haka kace ni da kai mu zuba, ba dai ni za ka yi wa kishiya ba, ka rasa abin da za ka yi min, cin mutuncin da za ka yi min sai kishiya.
Ke kin ga dakata, wallahi biki sake ana na aure ba. Akan me zaki hana na aure? Ya zama haramun ne dan na ce zan ƙara aure ne? Kawai kin zo kin tayar da hankali ki, kin rasa, kin kasa nutsuwa, kin kasa saita kanki.
Cabija, a haka ma za ka ce min?
To na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Wallahi ke biki sake hana.
Wallahi a yi a gani, za mu gani. Tun da ka ce haka, ni da kai mu zuba mu gani, dan alaka fasa, tun da ka ce za ka yi kishiya da ni kake zanta.
To shi kenan.
Kar ka fasa.
Ba dai gidana ba ne? Sai ki hana ta ta Sai ki hana ta ta shigo.
To wallahi kar ka fasa.
Ka ji wannan yarinyar? Ba a aure ke na auro ki na kawo ki cikin gida? Eh? Shi kenan. Tun da ke dai ke ki fita, ita ta zo ta zauna a gidan. Ai dai gidana ne.
Ba a sake da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya.
A gabana ma kike ta kiran wannan magana, ke har yanzu ba za ki sassauta.
Wallahi ni da kuma zuba a cikin gidan nan shege ka fasa. Banza.
To ai ma kafin kan mata ki. Allah ya kyauta.
Ki banni da ita, ni zan yi magani.
Rigar kaya ce.
Ba dai kin zo ba, tare da ita, ita tashi ke Ɗauko mun lemu.
Rigar kaya ce. Rigar kaya ce. Rigar kaya.
Wato abin da ya sa na ce ka biyo ni irin kata, wani aiki nake so zan baka, kuma na san za ka iya. Ina son za ka shiga Bagadaz.
Bagadaza? Bagadaza ai 'yan daba ne.
Kar ka damu da wani 'yan daba ne.
Ta ya zan shiga Bagadaza?
Ni zan maka hanyar da za ka shiga cikin Bagadaz. Domin kuwa akwai wata jaka mai mahimmanci da nake son ka ɗauko ta kuma ka kawo ta gare ni.
Bagadaz. Bagadaz. Ba na abu in dai za a zara zaren ka sani ba sauƙi.
Wannan dalilin ya sa na kira ka, na san kuma za ka iya kai mun abin da nake so.
In dai za a zara zare ka sani.
Kar ka damu, ka tura mun namba akawun ɗinka. Kafin ka bar irin kan nan za ka ji alert. Za ka ji yanzun nan ko.
Ba wani abu.
Na rantse da Allah, ba zan taɓa bari ka sha ruwa ba, ba za ka rintsa ba. Mutuƙar ina numfashi, Bagadas tana cikin tashin hankali. Na ɗaukar wa kaina wannan alƙawari, ba kuma zan sauke ba.
Rigar kaya ce, rigar kaya, rigar kaya.
Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi. Allah ka kawo min ɗauki, ba ni da kowa, ba ni da mai taimako.
Wannan ai jahilci ne ma da hauka.
Dama laifin wani yana shafar wani.
Wannan mugun macuci azzalumi da bai san darajar ɗan adam ba.
Ai dama mata haka kuke ai.
Kai tsaya, wallahi tallahi yan bijilanti za mu ɗebo.
Kwarai. Abdulmalik, na ce maka wace ce wannan? To ƙaruwarsa ce.
Asirin ku ya tonu.
Masu iya magana na cewa yin aure da dalili tabbas ya fi kai aure babu dalili. Haka zalika duk abin da ya zo maka a rai kana iya aikata shi ne kadai a lokacin da tunaninka ya baka daidai ne ko kuma ba daidai ba ne ba.
Ki hajiya. Buba.
Kuma wallahi ko su wasu na ɗauki mataki akan su.
Na ce an maka idan kana da abin da za ka yi kai.
Wannan abin banzar za ki tsaya kina wani murmushi.
Ha? Kin ji ko?
Daidai nake da ke. Ko? Kware kuwa.
Masu salo da iya magana suka ce zama da masoyi ƙwaya ɗaya tak ya fi taron yuyuyu ka zauna cikin dubban mutane makiyanka. Rikitaccen al'amari.
Amma idan ka auro mara kunya, ka san ko ni wace ce.
Ina son ki har cikin zuciyata.
Kai ta sha mai kira tukuba.
Yaudarar ta kawai yake, ke biki san halin maza ba ne?
Ba ku da aiki. Kullum namiji ba dan goyo ba, ku matan yan goyo ne ku.
Aikin bir in ji tusa ta ce.
Bibiya da kuma babakere, cin amana, zumɗe da kuma bakin ciki, hasada da kuma turka-turka kadai a cikin wannan shirin shi zai bayyane maka tsakanin zare da kuma abawarsa. Likitaccen al'amari.
To mutanen nan ba dan su ba da yanzu ga wannan hayar da tana nan.
Yanzu an baccin rekon ma da ita ma ƴar hauciya za ta iya da wannan baki kirin.
Har yanzu ba ki daina mun irin wannan rashin kunya ba.
Kai, dakata haka.
Wallahi tallahi ba za mu bari ba.
Gidan ka ɗan banza, gidan ka ɗan wofi.
To na rantse da Allah ke ma idan kika wasa in ba sai na rafka miki wannan kin nitse kasan nan ba.
Samar da labari Saifullahi Nasihatu, mashirin shirin Awwal Kurna, location manager Baban Gida Bacirawa, ɗaukar nauyin shirin Awwal Kurna.
Su ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Duniyar Matasa. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Sai ku yi mana subscribing ku danna karawa. Na haka wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai! Kika ƙara wannan tsawa sai na taka wuyanki a wajen nan. Am I your mate? Da wani jan idan ka fasiki.
Na yi aure-aure maza har 11, kai ne cikon na 12. Amma ka san 11 nan babu wanda ya taɓa rayuwa a duniya. Sai dai su mutu su bani saboda ina da aljanu.
Ba da umarni Anwar Sanda, Rikitaccen Al'amari.
Rikitaccen Al'amari, karyewar alkadari.
Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya. Wasu saka a bar shi ya sanya rigar kaya fa sai mai gayya. Rigar kaya ce, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya ce. Kowa ya zo a bar shi ya dama, shiru-shiru ina mai himma. Rigar kaya ce, rigar kaya, rigar kaya. Rigar kaya fa ba ta rago ba, kar ku musafa ba wasa ba. Hayya, ha ha ha. Sai mutum fa mai jarumta wanda karansa ya kai tsaiko.